نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Amma badu, ‘yan uwa musulmi, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau rana ce ta 28 ga watan Arrabi'ul Awwal, shekara ta 1445. Ba ta yi ko? Kuma lalle 1445, kuma 13 ga watan Oktoba, watan 10, 2023. Muna sura ta shida, Suratu Al'an'am, kuma za mu tashi aya ta 84 daidai a darasi kuma na 13. Sautin na zuwa kuwa? To, na matsala ke.
Wannan ce kuma ta ɗauke ta sama. Wannan take? Ta ɗauke.
Ta ɗauke ko? To, za mu tashi kamar yadda muka ji aya ta 84 a cikin ita wannan sura. Malam, karanto mana. Ta ɗauke ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب، كلا هدينا، ونوحا هدينا من قبل، ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون، وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس، كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا، وكلا فضلنا على العالمين.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا. An gane ko? ونوحا هدينا من قبل، ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون، وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. Haga wannan jere na annabawa da Allah ya ambato su a cikin wannan wuri, sai tara su ya ce wa kullan fadlan Allah, dukkaninsu mun fifita su akan mutanen zamaninsu, shine alamin an. To mu koma kan aya ta farko ta 84. Allah ta'ala ya ce, wa wahabna lahu Ishaq, mun yi mishi baiwar ɗa mai suna Ishaq. Wane ne Allah ke nufin mun mishi baiwar ɗan? Asalin maganan kan wane ne? Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wa wahabna lahu Ishaq. Kalmar wahabu, alwahab, mauhiba, na nufin baiwa. Da haka sunan Allah shine Alwahab, mai yawan baiwa. In ka sa ma ɗa suna Abdulwahab, kana nufin bawan Ubangiji da ke yin baiwa da babu iyaka. Mace sai ka ce mata Amatul Wahab. In gane ko? Wasu daga cikin 'yan uwanmu sai su dinga cire Abdun, su dinga ce Wahab. Wahab. Wal al'ada ce, amma ba daidai ba ne. Saboda ai mai baiwa shine Allah. Wani ce da kai, to ai ba su ce al ba, ce ai Wahab kawai. A babu azanci, ko da al'ada ce kawai. Na fata an gane ko? Kuma don ka sani ashe haihuwa baiwa ce. Domin Allah ya ce ya habu liman yasha'u inathan Wa yahabu liman yasha'u dhukura aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Cikin suratul Shura. Allah na baiwar, ka lura baiwa ce. Ashe haihuwa baiwa ce. Allah na baiwar ‘ya'ya mata ga wanda yake so. Na biyu, yana baiwar, kalmar baiwa, wahabna, wahaba yahibu. Yana baiwar ‘ya'ya maza ga wanda yake so. Mataki na biyu. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha. A mataki na uku, Allah ya baiwan maza da mata, ya haɗa wa mutum. A mataki na huɗu, wa yaj'alu man yasha'u aqiman, Allah ya maida wanda ya ga dama bakarari, mana baya haihuwa. Mataki uku kenan. Ko dai ai maka baiwan mata zuriyar, suka ce kamar annabi wa? Annabi Lut ba shi da 'ya'ya maza. Ko in ya ga dama ya yi wani baiwan 'ya'ya maza kamar Annabi Ibrahim, ba shi da mace ɗaya. In ya ga dama kuma ya haɗa wa mutum kamar shugaban annabawa gaba ɗaya, Annabi Muhammad. Wanda ya ga dama kuma ya ɗoɗashe shi ba haihuwar. Shi ne aqiman, ai ta yi a ce shekara 20 ko naƙuda ba ta yi ba. Ka tuna wannan ayar ba. Of course bai hana a je gun gynecologist a yi allura a gano, amma dai dokar tana nan. Kuma wani lokaci za ka iske an yi auren ba samu haihuwar ba, in aka rabu kuma sai ga Allah bayar a wani gidan. Yana faruwa. Amma dai dokar ita ce a wancan aya da na karanto muku saboda alaƙa tsakaninta da wannan aya ɗin. Kenan haihuwa baiwa ce. Akwai annabin da ya ce fahabli, a ganin ma baiwa ce. Fahabli min ladunka waliya. Wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja. Duk magana ake ta baiwa, ashe kenan haihuwa ba a bar wasa ba ce. Allah ka ba mu mai amfani. Mun yi masa baiwan ɗa mai suna Ishaq. Shine Annabi Ishaq. Wa Yaqub, da kuma ɗan shi Yaqub. Suka ce sumiya Yaqub Yaquban li'annahu ja'a aqiba akhihi Ais. Hakaza qalu. Yaqub wanda ya zo daga ƙarshe. Daga aqib kenan. Annabi Yaqub shine Isra'il, kamar da na faɗa a khutba ɗazu. Shi yasa daular Yahudawa ba a kiranta Isra'il, ko da haka ake faɗa. Saboda danganta kansu da Annabi Yaqub, saboda su ce mu 'ya'yan annabawa ne. A to, dan malam ka ki halin ma? Na'am? Nabi su kawai ƙasar Yahudawa, 'yan share wuri zauna, 'yan kaka gida, 'yan ta'addan duniya, terrorist number one. Amma kalmar Israel, wannan suna ne da suka ƙirƙira, na faɗa ɗazun, tun 1917, zamanin yarjejeniya ko kuma zamanin yekuwar Balfour, sunan shi Balfour Declaration, wanda shine ministan harkokin waje na Ingila a lokacin, suka kururta za mu ba ku ƙasa a ƙasar kakanninku, wai 1917 haka ya faru. Ana daidai lokacin da ma ake yaƙin duniya kusan na Bolshevik da Menshevik a Rasha a lokacin. To Annabi Yaqub annabin Allah ne, sunan shi Isra'il, shi yasa cikin manyan malamai akwai mai suna Isra'il. Misali Isra'il ibn Abi Ishaq as-Sabi'i cikin malaman hadisi sunan shi Isra'il. Araftum? Yawwa. To Annabi Yaqub kenan. Allah ya ce mu yi ma Annabi Ibrahim baiwan ɗa Ishaq da Yaqub. To ai Yaqub jika ne. E, a nuna maka ai jikanka ai ɗanka ne. Ko kuwa? Saboda layinka ne zo ai. Ko a rabon gado, in ka zo ɓangaren ƙasa, wa ke cin gado? Ɗa da ɗan ɗa da ɗan ɗan ɗa da ɗan har ila zuwa ƙarshen duniya. An gane ko? Ya ce, "Alibnu wabnu libni mahma nazala wal abu wal jaddu lahu wa in ala." In ji Imam Rahabi a cikin sharhin rabon gado. Ya ce masu cin gado su ne alibnu, ɗa, Wabnu libni, da ɗan ɗa, mahama nazala, ko da ya yi ƙasa. Awwal shine uba, Sani ɗa, Salisu ɗan Sani, jikan Awwal, Rabi'u, har aje a wannan hoton. Awwalu ne wa? Waye ɗan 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 ɗa? Ashiru. To ƙaddara sai Awwalu ya rasu, waye kamata ya gaje shi? Shi ma riga shi rasuwa. Sai wa? Shi ma rasu tuntuni. Sai wa? Shi ma tashi daga aiki tuntuni. Sai wa? Ƙaddara duk Allah ya share su. Wa ma zalika ala Allah? Ba wanda ya rage sai Ashiru. To sai ya taso a gidan Sani ya gajiwa gashi kuma shi ɗan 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 ɗa ne. Shi ne magana Imamun Rahabi, ya ce alibnu wabnu libni mahama nazala wal abu wal jaddu lahu wa in ala. Araftum? Hikimar shigo da wannan shine ashe jika da jikan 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 jika duk masu gado ne. To sai Allah ta'ala ce mun masa baiwan ɗa Ishaq da Yaqub, da saboda makirci suka samu sunan ƙasansu wai Isra'il. An gane ko? Saboda danganta kai ga annabi ko. Da haka manyan malamai sukan ce ba ma kiransu da suna Isra'il ko da duniya na faɗa kuwa, saboda danganta kai zuwa ga annabin Allah ne ko azzalumai ne, ba irinsa kuke ba misali. Da fata an gane ko? Haka suka ɗauki tutan ƙasan suka sa wai the Star of David, tutan Annabi Dawud da kenan, shine hotonsu a ƙasarsu misali. Me ya ku da Annabi Dawud? Wannan annabawa ne, annabawa mu ne. Qur'ani mu Allah ta ce la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Ko da ka saba musu. An gane ko? To wannan kenan. Allah ta'ala ce kullan hadaina, dukkanin waɗannan annabawa da ka jifa, hadaina, mun shiryar da su. To jikokin nasu sun bi shirya ɗin? A babu ita. Abin da ke hannun Yahudawa a yawan littafi ne suna kiransa Talmud, da irin su Mishna, da irin su Jimara, sharhi misali. Amma madarar a Taura ina take? Qul fa'atu bit tawrati fatluha in kuntum, ku kawo a tauran mana ku karanta kuna da gaskiya idan ba ku ji bayanin manzon Allah ciki ba. Araftum? To Allah na bayanin Annabi Ibrahim, babban mutum. Inna Ibrahim kana ummatan wahida, shi kadai al'umma ne. Mun mishi baiwan ɗa Ishaq da suke kira Isaac, da Yaqub da suke kira Jacob. Araftun? Kullan, kowannensu, hadaina, mun shiryar. Wa Nuhan, ga kuma Nuhu, shi hadaina min qablu, kafin zuwar Ibrahim da Ishaq ai ya riga su zuwa, shi yasa ya ce min qablu. Ka dubi hikimar Qur'ani, bai ambace shi ba, amma dan kar ka ce to ya haka, sai Allah ce da kai min qablu, dan ka san sequence na tarihi. Subhanallah, me yasa ya ce min qablu? Me yasa bai ce min qabli ba? Ɗaliban Arabiya, min na masuna kasara ne, to kuma sunan ai ya zo qablu, bai ce min qabli ba, min qablu. Me dalili? Saboda qablu da ba'adu sunaye ne da ake gina su akan dumma idan aka katse su daga idafa. In aka cire idafa shikenan. Sukan ce qablu wa ba'du mabniyani ala dhammi linqita'ihima an al-idafa wal idafa manwiya. Haka suke faɗa a cikin analysis. In ba haka ba, Allah ya ce illa min ba'di, min qabli an, nan ya ce qabli, eh, saboda ai kai idafa, min qabli an, min ba'di an. Amma idan ka katse wato ainihin assignment, baka danganta ba, to sai ka bar wannan lamun da dalun akan rufu'a. Shine ma'anar magana. Araftum? Saboda haka annabin Allah Nuhu mun shiryar da shi min qablu, gabanin wanda muka gaya maka. Wa min dhurriyyatihi. To Daga cikin zurriyar shi, to nan wa ake nufi? Ibrahim ko kuma Annabi Nuh? Saboda ai in ka kalli siyaƙin, in ka kalli sangali da karmamin maganar misali, wa aka fara ambata? Annabi Ibrahim, bai wanda aka yi masa, sai ce ga kuma Nuhu kafin haka. To daga cikin zuriyar shi, wane ne principal din a nan? Annabi Ibrahim? Ok, kuna nufin da Allah ta'ala ya ce daga cikin zuriyar shi ba Annabi Nuhu ba kenan. But ta Turawa, I beg to disagree. Ban gamsu ba, Annabi Nuhu ake nufi. Ku tambayin dalili mana. Ai sun ce ad-damiru ya'udu ila aqrab madhkurin min al-ismayn. A har kullum lamiri, pronoun kan koma zuwa ga mafi kusa ce cikin suna guda biyu gwari-gwari. In ka ce na ga Hamza da Balarabe na ba shi kofin shayi, to Balarabe kake nufi, domin shi ne kusa cikin suna biyu. Ba ku gane ba? Na ga Maimuna da Khadija na aike ta, ba kake nufi? Wannan mafi yawa shine, ban ce da ku ƙa'ida ce mutarida ba, amma ita ce ƙa'idar. Bisa wannan to sai ka ce ana nufin zuriyar annabi, wato zuriyar Annabi Nuhu, Dawuda. Dalili, ai shi annabin Allah Ibrahim an gaya maka zuriyar shi kai tsaye, ai Isaac da Yakub su ne kai tsaye. To sai kuma aka ce da kai wa min, wannan min ɗin nan isti'nafiya ce, sabuwar magana ce. Kaga cikin jerin nan ga kuma Nuhu, shi ma ga nashi gidan. Ba ku gane ba? Annabi Dawud da Annabi Sulaiman, Da shi da Annabi Yaqub, suwa suka riga wani zuwa? Ga koma tarihi, Annabi Dawuda ya riga Annabi Yaqub zuwa, ko Yaqub ya riga shi? Na'am, ya riga Annabi Dawuda zuwa duniya? Kana da dalili? Gafata malam, ka ci kuma ka sha rawani, masha Allah. Eh? Na'am. To shikenan, idan muka koma cikin siyaki din daga na'am, daga cikin zuriyar shi, shi annabin Allah Nuhu, akwai Annabi Dawud, shi suka kira David, da kuma Annabi Sulaiman bin Dawuda, haka muke cewa. Annabi Sulaiman da suke kira Solomon ko? Ga kuma Annabi Sulaiman, wa Ayyuba, da kuma Annabi Ayuba da suka ce an aike shi ne duka-duka zuwa kusan yankin Syria ko Damascus. Wa Yusuf, sannan ga Annabi Yusuf, wa Musa, haka ga Annabi Musa, wa Haruna. Me yasa duk yake musu fata? Ai wato mabnin al maf'uliyya ne aika. Ai wa habna, mun musu baiwan wane da wane bisa fata. Sai ce wa kadhalika najzil muhsinin, haka dai muke sa da yawa. Kuma ya bayyana ne a yankin Mesopotamia wacce ake kira Iraq, ko kuma yankin Chaldees ko kuma Ur, inda aka yi mummunan sarkin nan, ina nufin mummunan sarki kafiri, an gane ko, wato mai da'awar allantaka. A nan ne aka yi karawar cewa ya ce shi ma Ubangiji ne. Kala ana uhyi wa umit, ni ma ina kashewa ina rayawa. A wannan wurin ne. Daga baya ya koma Philistine, Annabi Ibrahim a yankin Hebron, har daga baya ya tafi da matar shi na Hajar ainihin Makka. In ka kalli sequence na tarihi zaka ce Annabi Ibrahim ya riga su zuwa. Sannan kuma annabin Allah Yaqub, shi kuma daga zuriyan Yaqub akwai wa? Akwai Annabi Yusuf. Annabi Yusuf. Annabi Yusuf shi kuma bayan shi ai an yi annabawa da yawa.
To annabin Allah Dawuda da Sulaiman su kuma sun zo wani lokaci ne? Daga baya ne. Enam. Domin daga tsatsonsu za a ga zuriyar annabawan da suka biyo baya. Annabi Dawuda, Annabi Sulaiman, sannan kuma ga Ayyuba, sannan ga Yusuf. Shi kuma Annabi Yusuf ya riga Annabi Musa rayuwa, domin shi a Masar ma ya rasu, Annabi Yusuf. Har aka ce ya ba da wasiya in suka tashi barin Egypt su ma cire gawan shi su mai da shi misali Baitul Maqdis. Kuma abin da ya faru kenan. Da suka tashi barin ainihin Maka haka suka yi, afon Maka, Misra haka suka yi. Bisa jagorancin annabin Allah Musa da Harun. Allah ya ce haka muke saka masu kyautatawa. Wa Zakariya, ga kuma annabi Zakariya. Haka suke kiran shi a Bible Zakaraya. Ba haka muke cewa ba, sunan shi Zakariya. Zakariya'u ko Zakariya. Annabin Allah Zakariya wa Yahaya da ɗan shi Yahaya, wa Isa da Isa ɗan Maryam, wa Ilyas da Ilyas. To kaga wannan ba an faɗa bane bisa jeranta, saboda daga annabi ainihin Isa ba wani annabi kuma sai annabi Muhammad alayhi salatu wasallam. Shi ko annabi Ilyas ai ya zo daga baya ne, an aike shi ne shi ma a wajejen yankin Filistin inda suke bauta ma gunkin Ba'alu. Ya ce a tad'una ba'alan wa tadharuna ahsanal khaliqin. Garin nan ana kiransa Ba'alabek a yanzu haka misali, Ba'alabek. Araftum? Saboda annabi Ilyas sai Allah ce kullum waɗannan duk da kaji su min salihin. Bari cewa salihai ne, shikenan sun haye. La ilaha illallah. To waɗannan annabawan gaba ɗaya babu waɗanda suke yin aika-aikan da waɗanda kuke kira Isra'ilawa suke yi, waɗannan baƙaƙen 'yan ta'adda a wannan zamani. Tare da daga cikin matsalar gwagwarmayar 'yancin Falasɗinawa sun shigo da siyasa da yawa ciki. Farko aka ce wannan abu ne kawai ba maganar musulunci ake ba, a aje musulunci gefe. Su suka fara yi ma struggle ɗin ainihin rauni. PLO, wanda ita ce ƙasar Yahudawa ta yadda da ita a matsayin wakiliyar Falasɗinawa, ta sai Yasser Arafat. Ya sun aje musulunci gefe, this is the national issue. Aka ce okay, ku ci gaba da yi. Amma Ƙudus dai ba naku ba ne. Ƙudus inda Allah ya tafiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan matsala ce tamu gaba ɗaya. Saboda haka inda aka fara samun matsala, inda aka so a cire musulunci gefe, kar a kawo mana musulunci, mu a nan akwai kiristoci, akwai kaza kaza. Look, matsala ce muna da aya, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-may ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Da wannan nassi Allah ya tafi da annabi cikin dare zuwa wannan wuri, har muna da nassi da ke tabbatar mana da cewa sallah ta lokaci guda a Al-Aqsa na daidai da sallah lada 500. Shi yasa burinmu ne kafin mu mutu in muna da hali mu je mu yi sallah ma Al-Aqsa. An gane ko? To inda connection ɗin mu ya taho kenan. Kuma sun tadda ai Larabawa da yawa a wurin, kuma dukkanin annabawan da ke da Annabi Ibrahim da sun dukkaninsu sun karantar da musulunci ne, amma sai suka sauka daga karantarwar, suka haɗa baki da manyan kafiran duniya kamar da na faɗa, suka ɗauki wannan yanki suka ba su. Ai da asali Uganda aka so a kai su, ai Uganda, eh, ina ma da can ne da mun huta. Ai Uganda shine asali, amma da aka yi Balfour Declaration da munafincin Ingila, sai aka ce ku koma wai ƙasashen kakanninku. To yanzu ake Al-Aqsa a canza su, su shiga su yahudantar da wurin. To ya kamata a ce ƙasashenmu na duniya su yi magana da sauti ƙwaya ɗaya su ce wannan ba zai yi ba. Ma shiru kake ji. An bar waɗannan masu gwagwarmaya da jifa da dutse, tare da bambanci na aƙidun da yawa daga cikinsu. Ya aƙidan zagin sahabai su masu shigo su yi championin in case ɗin kenan misali, a ce su ne jarumai ɗin, wata fitina ce kuma sabuwa. To da kullum addu'ar mu Allah ya kare Al-Aqsa.
Masara ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma abin da ke faruwa tsabar zalunci ne da ta'addanci da duk abin da za ka faɗa na ba daidai ba. Ƙuduri-ƙuduri na Majalisar Ɗinkin Duniya ya fi a ƙirga cewa occupation ne kuke yi a wannan yanki, shine kama wuri zauna da ba taɓa samun wanda ya ɗauki lokaci irin wannan ba. Tun 1948 da aka ce an kafa ƙasar a watan Mai, ƙuduri ko da yawa daga ciki akwai ƙudurin 2016 na kwana-kwanan nan, ƙuduri mai lamba 2334. Ana kwanan ta yi ƙememe ta yi biris. Amma kun zo kuna magana cewa ainihin misali Rasha kin mamaye Ukraine, ba kuwa magana su waɗannan kuma sun mamaye ƙasashen mutane fiye da shekara 70. Saboda mai wal kafiruna humuz zalim. Araftum? Dole ka kalli waɗannan ka haɗa shi da abin da ke faruwa. Duk mutum zai so ya raba kanshi da mutanen kirki don ya ci gaba da aikata ɓannan shi. Amma annabin Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, annabawa da muka ji dukkaninsu musulmi ne. Babu ɗaya cikinsu da imaninka zai tsira ya sha idan baka yi imani da shi ba. Bi dalili qaulihi ta'ala: la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufran wa masir. Saboda Allah ta'ala ya ambaci wannan da annabi kuma Isma'il. Ka karanta wannan? Ga kuma annabi Isma'il. Ta kaga kuma an sake komawa baya kenan, an koma salsalar annabin Allah Ibrahim. Isma'il ɗaya daga cikin annabawan Allah ne. Allah ya yabe shi da cewa innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbih mardiya. Yana umartan iyalan shi da sallah. Allah ya kira shi da suna sadiqal wa'd, mai gaskiyar alkawari. Wani alkawari yayi da ya ce da baban shi: ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah. Baba, aikata duk abin da aka ce. Ba Allah ce ka yanka ne ba, yalla za ka same ni mai haƙuri. To kuma ya cika. Allah ce sadiqal wa'd, ya gaskiya alkawari. Annabi Ismail kenan. Wal Yasa'a, da annabi Yasa'u, shi sunan shi bai zo da yawa Qur'ani ba. Da na binciki littafin da na koro muku, kowanne sau nawa aka kira shi a Qur'ani, kowannensu. La'alla majalisi na gaba zan gaya muku nan da yaddan Allah, in Allah bai sa an manta ba. Sannan kuma wa Yunusa, ga annabi Yunus ibnu Matta, Yunusa dan Matta. An ce an danganta shi da sunan mahaifiyar shi ne. Annabi Yunus dan Matta, wanda an haife shi ko kace ya taso ne a yankin Nainawa, Ninawa ko Nainawa ko kuma Nineveh, haka suke faɗa a cikin tsohon tarihi. Nan aka aike shi ya je yadda saƙo. To sai mutanen suka yi taurin kai. Ya ce da su, ku kiyaye azabar Allah. Suka ce, kawo ta mana. La ilaha illallah. To sai ya bar garin saboda jin haushin ba su yi imani ba. Ba shi barin garin da ya kuma ba daidai ba. Ya kamata ya zauna har sai ya sami green light cewa ka fita tukun, sai ya tafi. Suka ce ya tashi ne kuma daga nan ya nufi ko Filistin ne, ya hau jirgi ya nufi ainihin Jaffa da suke kira Jericho ko kuma Ariha. Malam, sai jirgi katankatana da shi. Ai kun san kissar ai. Kawai jirgi ya yi capsizing ko kuma ka ce ya hantsila. Menene ya haɗe shi? Faltaqama hulhutu wa huwa mulim. Kifi sai laƙume shi. Ya dinga addu'a: la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Annabi Yunus kenan, dan Matta. Wa Lutan, da kuma annabin Allah Lut. Lut, in ka lura, ai dan uwan annabi Ibrahim ne. Ana ganin ko dan dan wan shi ne misali, ko dan kanin shi, ala kulli hal. To shi sai aka aike shi zuwa wani gari da ake kira Sodom da Amura, wanda suke kira a turanci Sodom and Gomorrah, kusa da River Jordan.
Ya cicciɓi garinsu, su ne wal mu'tafikatu bil khati'a. Kamar ka ce akushin abinci ne ka daga ka kifar da shi, haka aka yi musu. To Allah ya ce gashi nan Lut cikin annabawa ne. To wasu na cewa wannan mummunan aiki namiji ne namiji, karka ce ma aikin Lut, wannan gaskiya ne, domin ai aiki ne ƙazami, shi ko annabin Allah. To amma idan ka ce aikin liwatsi fa, wasu na ce a wannan ma kar a faɗa, don kaga ai in ka ce liwatsi ai haruffan da ke ciki akwai haruffan suna annabi Lut suke. Malamai suka ce a'a, in aka ce mutum lutiyu ko kuma mai liwat ko luti, ba ana nufin annabi Lut ba ne, jama'ar ake nufi, amalu qaum Lut. Haka Ibnu Malik ya faɗa cikin nasaba. In ka shiga cikin abin da yake cewa nasaba ai iri uku ce. Akwai nasaba da za ka yi dangane da idafa mazjiya, ko idafa wato ta jumla, ko idafa tarkibiya, a idafa abin tarkibi idafi kai. Idan ka ce qaumu Lut, to ba za ka ce da mutum ya qaumi ba, sai dai ka ce ya luti. Kuma sannan ya tabbata a hadithi, a'udhu billah, wanda tabbatacce ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa me zai kewa matar shi ta dubura, ya ce hadhihi lutiyya sughra. A hadisi wannan ai ƙaramin aikin mutanen annabi Lutu ne. Matakka ka zo mata inda Allah ya ce, amma ta inda bai kamata ba, ya ce hadhihi lutiyyal kubra as-sughra. Saboda ba laifi ba ne masu wannan magana din. Sai mu ce lalala, in muka ce ainihin liwatsi daidai ne, ba annabin Allah ake nufi ba, su mutanen da ke wannan ƙazantar ake nufi. To wannan mummuna aikin shine fa ƙasashen yammacin duniya suke so su sawwaka, su yi marketing ɗinsu tsakanin musulmi da sunan LGBTQ plus plus plus, ya ci gaba da zuwa babu iyaka kenan. Har suke barazana ga ƙasashe, ko dai ku amince ku zo a yadda da auren jinsi, mutum ya je ma ya canza halittar shi, a je a yi masa da shi ya tashi a matsayin mace, a kwashe masa halittar ɗa namiji. Ana fannin tsayar a yanzu nan an kai ga wannan ci gaban, ci gaba, ci gaba, ci gaba, court and uncourt. An gane ko? To musiba ce. Har ka ga suna hira da mutane, ka gansu a irin sai suna zara ido, me za ku ce kuna hau haƙƙin mutane? Menene haƙƙin mutane? Al'adun mutane da zaman su lafiya, su riƙe addininsu, su ba haƙƙi ba ne ku ƙyale su su riƙe nasu? Lakum dinukum walid. Dan me za ku ce ku abin da yake daidai gare ku sai kun tilasta wa mutane? Kaga shine tushen ta'addancin da kuka kawo ma duniya da ƙaryar yanci. To shi ko mutum akan al'adar shi da ƙimar shi ya riƙe kayan shi, kare bari a raba shi da abin da yake da shi misali. Ina fata an gane ko? Saboda haka annabin Allah Lut, kuma za ga wannan suna yayi karanci tsakanin musulmi. Ka taɓa jin sunan malami suna Sheikh Lut? Ina ban taɓa ji ba. Amma barin gaya muku, cikin manya-manyan malaman malikiya akwai a Sheikh al-Imam Lut ibn Abdul Hakam. Bijimin malami ne Lut ibn Abdul Hakam, kuma yana da ƙissa malami, barka ji ƙissar shi. Zamanin wani basarake cikin sarakunan Andalus, akwai ɗansu mai suna shi ma Hakam. To malam mugu ne, ya shahara da zalunci, ya halatta ɓanna, malamai suka yi mai tawaye, ya bi su ya karkashe su. Sai al'imamu Lut, wannan malamin almajirin Maliku ne, sai ya gudu sai ya ɓuya a gidan Bayahude. Abin mamaki, aka neme shi aka rasa. Can sai ce da Bayahudin, ya ce wani lokaci ya yi da zan fita. Sai ce malam kar ka fita, wallahi zan fita. Ya ce ina je maka tsoron alhakam, zaluncin shi. Ya ce na riga na istikhara zan fita, wali yakun ma yakun, come what may, abin da zai faru ya faru. Ya ce ai ina da almajiri a faɗin, sunan shi Abu Bassam, allamtuhu alqira'a wal Qur'an, na koya mai karatu, zan kira shi ya je ya nema min fada a gun sarki ya ƙyale ni. Ya ce wallahi malam ne shi wannan bai hudun, ya ce ba zan so ka fita ba.
Inda za ka zauna a gidana iya rayuwarka ba, domin ai samuwarka a gidana albarka ta sauko. Ma bai hude. Al'imamu Lut ya ce wallahi zan tafi. Ya fita kuwa. Sai ya je daidai fadan, sai ga wannan almajirin shi Abu Bassam suka haɗu da shi. Sai almajirin ya ce, ya Sheikh Lut, a anta anta? Ya ce ni ne. Me kawo ka? Ya ce na kawo, na zo wurinka ne saboda alfarmar abin da na karantar da kai na addini. Ka kalli wannan haƙƙin, je ka gaya ma khalifa na zo, komai amince. Ya ce sa'af'alu zalik. Shi yana da wani abu a zuciyar shi. Yana zuwa sai ce da shi hakan, ya maulaya, haka suke kiran sarakuna, ya shugabana. Ce na'am. Me za ka ce game da kiwataccen rago mai maiƙo da aka daɗe ana neman shi, kuma Allah ya koro maka shi a ƙofar? Ya ce sai yanka ai. Ya ce to ga munafikin nan malam, saboda fada, munafikin nan Lut in Abdulkam al-Muradi. Ya ce Lut? Ya ce na'am. Ya ce adkhilu bi, kuto da shi. Malam, sai zabaniyawa mai mulki suka riƙe Imam Lut. Abdulhakam ya kalle shi ya ce ya Lut, alhamdulillahi alladhi azfarani bik. Na gode Allahn da ya ƙwaƙulo min kai, ga ka a hannuna. Wallahi zan maka abin da ban taɓa na azaba ba. Imamu Lut yana sauran. To dama abin da shi wancan bai hude din ya guda kenan. Ya ce malam ka zauna. Ya ce na ci gaba da zama karan tafi, ina da wanda na karantar da shi wannan abin ya kalla, amma kalla abin da ya mai saboda faranta mai mulki. To cap sai Imamu Lut ibn Abdul Hakim sai ce wallahi na ƙika ne a lokacin da na ƙika saboda ka sauka daga hanyar Allah. Ka ji ƙarfin zuciya, shi yasa na ƙika. In ba haka ba alkhairinka ba zan inkare ba, amma ka sauka daga hanyar Allah, sai Allah jefa min ƙinka, ban goyi bayan ka ba. Kun sa abin da ya faru? Sai ce wallahi ya Imamu Lut, ya ce Imam, ba azabar da za a yi wa mutum da ban tanade ta dan kai ba yanzu, amma kuma kana faɗin wannan magana ka ƙi ni saboda Allah, sai Allah ya sa kuma shamaki tsakanina da kai, ba zan iya taɓa ka ba. To kaga shi Abu Bassam ya ji kunya. Ya ce wallahi ya Imam Lut, afauta ank, ya laita lam yakun ma kan. Ina ma abin da ya faru bai faru ba. Ya ce a matsaya tukun, tsaya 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 malin, ya aka yi ka zo nan? Nan ne asirin Abu Bassam zai to. Ya ce wallahi ya maulayi, ina gidan Bayahude ne, Abu Ilyas sunan shi kenan, Abu Ilyas Bayahude. Shekarun da ba a gani ba na ɓuya wurin lokacin da aka yi maka tawayen nan saboda gudun karka halaka. Na je wurin shi ba ni masauki, babu ba abin da bai min na kwanciyar hankali ba. To na ga lokaci ya yi, shi sa na kira almajiri na gashi ba fadanka Abu Bassam, dan na karantar da shi ya nema min fada a wurinka don ka yafe min. Haka aka yi, shi haka aka yi. Sai ya kalle shi ya ce ya mash'um, ya ja'iri, ya azzalimi, wanda ba addininmu ɗaya ba ya ba shi kariya daga wato cafkata, kai ga alaƙar ku addinin ku ɗaya, yana da falalar karantar da kai, kai mai haka? Ai sai ce kai ko Allah wadanka, ko a kiyama kar Allah san ganka. Haka ga mai can. Sai ce a turiduni ya maula? Ya ce anta iyyaka urid ya man la shay, ukhruj anni, fita. Ya zaka zo ka sa in aikata aika aika kan bawan Allah nan bayan hannunmu caɓe-caɓe yake da jini, ka ƙara mana laifi kan laifin. Karanta tarihinsa, Lut ibn Abdul Hakam al-Muradi, ina tsammanin dangantakar shi.
Daga cikin manyan almajiran Imam Malik a Andalus. Hikimar shigo da wannan da mace, ai kaga suna Lut ba a samun shi, kuma koyo ka ce za ka sa jama'a sai sun harare ka, ce Ludu kuma sha'uzu billahi. To amma ai ba aikin ba ne ai misali. To mutane kuma bisa al'adunsu a tafi a haka wani yake babu laifi khalas. Abinda muke cewa annabin Allah Lut na daga cikin annabawan da Allah ya zubo mana sunayensu, ko bu gane ba ne? So nakan ɗan yi shari na ce da ku in Allah ya yarda haɗuwa ta gaba zan gaya muku kowanne sau nawa Allah ya ambace shi a Qur'ani. Wannan baya cikin ɓangaren tafsir, ana kiransa mai ulumul Qur'an. Amma hakikanin tafsiri shine mai bayanu ma anzalallah, me Allah ya saukar, shine ta'rifin tafsiri a taƙaice haka. Tayyib, sai aya ta gaba malam.
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Wa min aba'ihim, haka kuma daga cikin iyayensu, wa dhurriyyatihim, da kuma in ka ce zurriya, mece ce zurriya? Tsatso, Hausa kenan, tsatso. Ma'ana abin da ya biyo bayanka zuriya ake cewa. Yanzu kai abin da ka haifa da shi ma abin da ya haifa da shi ma har ƙarshen duniya ana kiransu zuriyanka. Me yasa ake ce da mu baniwa Adam? Saboda zuriyansu ne. Kuma komai bambancin launin fata, Bature ɗan adam ne ai, Balarabe haka, kuma baƙaƙe. Ba wanda ya fi wani gun Allah sai da me? Inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Can cikin sura mai lamba 49 Al-Hujurat. Saboda zuriya kenan. Ita kuma zuriya takan kasance a bar ayi alfahari da ita. Allah ka ba mu irin wannan. Wata kuma takan kasance a bar asha. Allah kiyaye, Allah kiyaye, Allah kiyaye, Allah kiyaye. Kuma haƙƙin zurriya ne ka yi mata tarbiyya. ‘Ya'yan da ‘ya'yanka suka haifa zuriyanka ne, jikokinka ‘ya'yanka ne, haka ‘ya'yan ‘ya'yan jikokinka duk zuriyanka ne. Har mutum zai kasance shine babba a gida, kowa na dangantawa zuwa gare shi. Araftun? To Allah ta'ala cikin waɗanda muka tsatsamo muka akwai cikin iyayensu da zuriyansu. Araftun? Da kuma ikhwanihim, ‘yan uwansu, wajtabainahum, mun tato mun zaɓe su, wa hadainahum ila siratin mustaqim, mun shirya da su zuwa ga hanya wadda take madaidaiciya. As-siratul mustaqim ita ce kullum muke roƙon Allah ita. Mukan ce ihdinas siratal sau nawa a rana? Me yasa ka ce mafi karanci? Madalla, kana cewa ihdinas siratal mustaqim sau 17, amma aƙalla. Saboda me? Saboda akwai nafila. 17 ɗin nan a cikin tsoron farilla ne kawai, ko kuwa? Sallar safiya raka nawa? Biyu. Babu wannan addu'ar ciki? Azahar raka nawa? Akwai wannan addu'ar ciki. Biyunka ga huɗu. La'asar akwai wannan addu'ar, shida ga huɗu. Magariba uku, akwai wannan addu'ar. Sai kuma lisha huɗu, sha nawa? To shine azancinmu cewa kana roƙon Allah ihdinas siratal mustaqim sau 17 at least. Domin sallar dare ai kana yi, ai kana to banda wannan tsurar kawai. Wanda zai raye sunna kullun yayi raka'an nafila guda wajen 10 ɗin nan, kana da full package ke. Raka biyu kafin azhar, biyu bayan azhar za ka faɗe su. Biyu kafin la'asar, in ka so ma ka yi huɗu bayan la'asar, babu dai nafila ko? Haka za ka samu da yawa. Haka inda za ka yi sallar juma'a ana son ka yi nafila, sai dai Shafi'i ya ce a gida. Wannan siratal mustaqim da Allah ya mana kyautan yawan roƙon Allah ya ba mu ita kullun, to sai ka ga Allah ya sa ka dace akan hanya.
Za ka iya zuwa ka yi bacci ba ka yi sallar lisha ba, Allah ba za ka iya ba, saboda hasken imani shi ne kawai. Sai ka ji ba za ka iya mallakan dukiya da ta kai zakka da duk sharuɗa kuma ka hana ba, saboda Allah ya tsarkake zuciyarka da sauransu misali. Allah ka tsarkake mu gaba ɗaya. Zalika hudallah, hal qaratum?
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Zalika hudallahi yahdi bihi man yasha. Allahu akbar. Zalika wancananka. Mukan so mu tuna Hausan kakanninmu a lokacin muna karatun soro. In ce zalika wancananka da rumƙuƙa da tatafurzan kafirai na farko da na baya. Sai ka ji Hausar da ta ɓace a yanzu misali. Zalika ismul ishara ne lil qarib wala lil ba'id? Lil ba'id. Zalika. Allah ta'ala ce wato abin da ka jinnan na jeran annabawa da abin da Allah ya musu, to shiryar Allah kenan. Ya hadi bihi man yasha min ibadi, da wannan shirya Allah ke shiryar da cikin bayinsa wanda Allah yake so. Allah ka so mu da shirya. Walau ashraku, ka ji magana, da sun kuskur sun yi shirka, la ilaha illallah, la habita anhum ma kanu, da duk abin da suke ya ɓaci. Malam, ka ji fa annabawa da Allah ya ce salihai ne, ya ce da sun yi shirka ba maganar ni wane ne, da sai Allah ya share su. To ba su yi ba. Jazakallah khair. Wannan ya nuna maka hadarin shirka, ko ba haka ba? Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Al-Ma'ida aya 72. Wanda ya shirka ba shi ba aljanna. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik faqad iftara ithman azima. An-Nisa 48. Wa man yushrik billah faqad dhalla dhalalan ba'ida. Duri ɗaya, An-Nisa 116. Kenan abin nan da Bahaushe ke cewa bari mu tauna menene tsakuwa dan me annaba ya ce walau ashraku, da sun yi shirka, la habita anhum ma kanu ya'malun, da wallahi duk abin da suke aikatawa da ya bi iska da ya lalace. Allah ka tsare mu. Za mu samu daman kai ƙarshen shafi aya ta 90, aya ta 90 za mu samu. Iqra.
أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين.
أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة، أي أولئك الموصوفون بما ذكر من إعطاء النبوة وكونهم صالحين. أولئك waɗannan da ka ji to su ne waɗanda atainahumul kitaba, mun ba su littafi. Akwai mai Attaura, akwai mai Linjila, su Ibrahim wa Musa, ga shugabansu gaba ɗaya, ga littafin da aka bashi gabanmu. Wa ba'du fa hadha kitabullah wa ba'du fa hablullah fina kitabuhu fajal bi hiblillah mutahabbila. Inji wa? Inji Ash-Shatibi. Yace ga igiyar Allah a hannunmu. Da fata an gane ko? Allah ya ce mun ba su littafi wal hukuma da kuma shugabanci, shine hukuma na. Annabi Sulaiman ba sarki ba ne, Annabi Dawud ba sarki ba ne, ba su shugabanci. Wan nubuwa, kai girman ya kai girma, ga littafi, ga sarauta, ga annabci. Ya rabbal alamin. Duk abin da zaka kai a yau a duniya ba za ka samu annabci ba. An baka ilimi, sarauta an baka, annabi fa inda gidan musulunci ne.
Amma ƙaryan kafirai ne ko wannan mai sauƙi ne. Ya waye gare ce, "God has spoken to me yesterday." Allah ya gaya min jiya. Wani irin Allah? Allah ko Allah ro? Wannan kafirai kenan misali. A gidan musulunci annabci ya kullu. Da haka malamai suka kafirta 'yan Ahmadiyya don sun ce shugabansu Ghulam Ahmad Qadiyani annabin Allah ne. Ba ɗan Ahmad da zai je aikin hajji Saudiya su ƙyale shi, in dai ba ɓoye sunan yayi ba. Domin Allah ya ce manzala shi ne wa khatamun nabiyyin, cikamakin annabawa. Araftum? Saboda haka mun ba su wato ainihin littafi da shugabanci da annabci. Fa in yakfur biha haula, idan waɗannan da littafin ƙur'ani zuwa suka kafirce da abin da aka baka ya manzon Allah, kar ka damu, faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. Yau ai mun riga mun tsamo, mun wakilta, mun kafa wata jama'a da su ba za su kafirce da saƙon da ka zo da shi ba. To kaga sai ka gode wa Allah. Ma'ana duniya ba zai yiwu a ce duniya ta rasa samun kafirai ba. Kar ka wahalar da kanka. A lokaci guda kuma ba za ta wafinta gabarin samun muminai ba. Shikenan an raba ai. To ashe Allah ta'ala ya sanya ka cikin waɗanda Allah ya wakkala su, ya dasa su, ba kafiran ba ne. Babu ni'imar da ta kai wannan girma da daraja a wurinka. In za a tara maka duk dukiyar duniya ba ta kai wannan ba, ba kuma za ta kai ba. Fa in yakfur biha haula, muna maimaitawa ne, waɗannan ni'imomin duka da muka bayar, idan waɗannan sun kafirce da abin da muka bayar, to faqad wakkalna biha, da wannan ni'imomin mun riga mun nada, mun kafa, mun dasa qauman, wata jama'ar, laisu biha bikafirin, ba za su kafirce ba. Allah ka sanya mu cikin su.
قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين.
Barakallahu fina wa fikum. Ulaika alladhina hada Allah, waɗannan da kaji Allah na jaddadawa, su ne waɗanda Allah ya shiryar. To iyakansu kaɗai? La, ma'ana ishara ne, waɗannan su ne kaza. Wanda suka bi hanyar su, su ma sun shigo ciki kenan. An gane? Kamar misali kai ne kace to waɗannan su ne jagorori a wannan aji. Babu wasu ne? Akwai, amma waɗannan su ne fitattun. In ba ka ba cikin list ɗin ba manzon Allah ciki sallallahu alaihi wasallam. Ko akwai ciki? Amma ka ce yana waje, shine jagoransu gaba ɗaya. Waɗannan su ne waɗanda ainihin Allah ya shiryar. Fabihudahu muqtadi. Ya Rasulallah, kai ma ka bi sahunsu. Shine ma'anan fabihudahu muqtadi, ka bi da suke kai, don kasancewa annabawa addininsu ɗaya ne, kowa ya kira zuwa ga tauhidi, illa iyaka shari'a ne kan bambanta daga wani zuwa wani. Qul la as'alukum alaihi ajra, gaya musu ni ban ce alaihi yadda saƙon musulunci, ni ban ce ku bani wani alawaja ba, ni ban roƙe ku wani ɗan abin hannu ba, ban ce ku bani wani abu. In huwa, ba komai ba ne ke kaina, yanda lamarin yake ba abin da ya waje ba ku sani, illa dhikra lil alamin, face tunatarwa da faɗakarwa da wa'aztarwa lil alamina, ga dukkanin halitta. Karka ce talikai. Alamin, duk abin da yake yawan ninci Allah, wani Allah kenan, to sunan shi alam. Wannan speaker alam ce, ba haka ba ne? Yawa, wannan takardar alam, domin abin da yake ba Allah ba sunan shi alam, saboda sana'ar halittar Allah ne ya wannan abu din. Kenan Allah shi halitta din. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Aina. Saboda haka idan ka ji an ce alamin, na sha faɗa, kar ka ce talikai, sai dai ka ce ga dukkanin halitta. As'alullah rabbal alamin an yamunna ala bil hidayah. اللهم انفعنا بالقرآن وعلمنا ما جهلنا وارزقنا تلاوته يا رب العالمين. عندكم أسئلة؟ فبسم الله مجي تنبوي.